Alhamdulillahi, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, buwayi gagara misali, mai jiya da yau da gobe kuma da jibi, mai yanda ya so a lokacin da ya so ya gabatar da abin da yake so, wanda Allah bai da uwa, bai da uba, bai da ɗa ko ƙanwa ko mata, kuma bai haifa ba, ba haife shi ba, da ya ba mu iko muka zama muna cikin addini na Allah, addinin Musulunci, muka kasance cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan annabawa da kuma dukkan manzanni, muka yadda da auliya'ullahu gaba ɗaya, auliya'ullahi gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu na alkhairi da muke a wannan wata na Ramadana, wanda yau in mun kai muna da azumi guda 14, kusan mun yi rabi idan 30 za mu yi. Don muna fatan Allah ya karɓa mana. A 'yan sauran kwanaki 15 ko zuwa 16 da suka rage mana, yana da kyau musulmai mu jajirce da addu'a. Wallahi a cikin wannan darare 10 na ƙarshen, Allah ya ce akwai daren Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. To wannan dare yana cikin kaman in kai bauta wa Allah kaman kayi bauta na darare guda 10,000. To yana da kyau mu sani, in ka dage da karatun Alƙur'ani kayi mai kyau, in ka dage da salatin Annabi ko istighfari ko hailala, ko ka dage da sadaka ko na filfulu, to Allah zai ta rubanya maka shi ne, ya ta rubanya maka shi kaman kayi shekaru 10,000 kana bautawa Allah. Da haka musulmai, kada mu yi wasa, kada mu yi ganda, kada mu yi kasala ko lalaci, mu dage duk yi mu tsayar da wannan darare guda 10. A cikinsa ne Allah yake sa Lailatul Qadr yake wucewa. Wasu suka ce a 21, wasu suka ce a 23, wasu a 25, kai wasu ma sun yi ta ba da tabbacin cewa a daren 27 daren Lailatul Qadr yake wucewa, wasu kuma suka ce a daren 29. Wayannan wutiri na dare, wato 1, 3, 5, 7, 9 na ƙarshe, 21 kenan da 23 da 25 da 7 da 9, wayannan su ne dararen Lailatul Qadr da ake tsammani za su wuce. Da haka yana da kyau mu dage ka'in da na'in wajen roƙa wa kanmu dukkan alkhairai da suka shafi rayuwarmu da mu'amalarmu da addininmu da malamanmu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya da kuma 'yan uwa da abokan arziki da ma dukkan musulmai da faɗin duniya gabaki ɗaya. Mu ci gaba da roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya sa mun zo duniya a sa'a kuma za mu bar ta a sa'a. Allah kuma ya karɓa mana ibadunmu na alkhairi. Kada mu ji ganda wajen kyautata musulmi ko da da tsagin dibino.